A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, yau in kai wani ne, gobe ba kai, gobe ba kai ba wani ne ba. Babban misali shine lokacin da taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka huce ta, sai sahabbai suka yi magana, sai ce ai ba wani abun mamaki ne ba, haka Allah ya tsara abubuwansa. Ku ji fa abin da ya faru. To ‘yan uwana musulmi, wai ba wani abu ne ba na ko yi da mutane ko kuma farin ciki, a'a, wannan abu shine gaskiya. Shi yasa Allah ya ce kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komai zai bace, Allah ne kurun zai dawama. To kamar da nake cewa a yi karatu yanzu, misali in na tarihi, ba wanda ya san tarihi, kuma wannan shine babban abu a cikin rayuwarmu. Mu ga yadda Allah ya fara mana wa'azi tun daga abin da ya faru a cikin aljanna. To shi rayuwarmu a kan shigowa addinin musulunci, ya kamata kowa da kowa ya je ya nema da kan shekaranta, ba za a gaya maka ba. Fahimta abu ɗaya ne wanda kuma bai canza ba. Zunubi zunubi ne, lada lada ce. Ni a nawa karatu ban ga wani abin alheri ba wanda muka taɓa yi akan tauhidi na uluhiyya da risala a arewacin Najeriya shekaru 1000 da suka wuce. Allah shine shugaba, kuma ya gwada mana shugabanci yadda yake a cikin daga annabawa 140,000, sannan sai ya zaɓi 24, sai ya kawo na ƙarshe guda ɗaya. Wannan koyawar Allah ce. To idan Allah ya koya maka abu ka zama da ƙiƙi, to Allah zai iya koya maka. Kuma Allah fa ce ba azzalumi ne ba, ya hana shi kuma ya hana tsakaninmu. To shi ne nake cewa ku bar bauta ma Allah gaba ɗaya, ku tsaya gaban shi. In ya tambaye ku, mi ka mana, baka ba mu adalci ba, kamar yadda kuke cewa. Kuna cewa Allah ya kawo maku shugabanni masu adalci, to bai kawo maku ba. Wannan shine za ku wato abubuwanku daban tausayi ƙwarai da gaske. Sai ku yi magana ba ku auna ta, ba ku ganin sakamako. Kuna cewa kullum Allah wai ya kawo maku shugabanni masu adalci, ba su da adalci ɗin. To kuma sai ku ce kuma za ku bi Allah fi sabilillahi. Yanzu duk abin da muke yi rayuwarmu, in ka je wani wuri kai ko me za ka yi a duniyan nan, idan ka je baka samu abin alheri ba, ba za ka koma a wurin shi ba. To ‘yan uwana, mu saurara mu ji.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
To duk mai faɗin gaskiya idan ba a yarda da ita ba, to fa'alamu, mu sani wannan gaskiya daga Allah take. To me za ku yi? Za ku miƙa wuya koko ba za ku miƙa wuya ba?
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا
Son rayuwar duniya gaba ɗayanta, to Allah zai cika muku masakin wannan rayuwar, wataƙila har ma ta zuba. Ba za a rage muku komi ba. In dai rayuwa man kana yuridu, wanda yake so rayuwar duniya, Allah zai cika mashi masakinsa. Kuma ku tuna fa wannan fa sura ce ta Hudu, wato tsakanin shekara 9 zuwa 12. To, man kana lafazu madi wa thani mustaqbil. Man madi kana mustaqbil. Me Allah subhanahu wa ta'ala kuma ce kuma?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
To irin waɗannan mutane ba su da komi face wuta ranar tashin ƙiyama. Bai ce nara ba, sai ce naru. Akwai bambanci. Duk abubuwan da suka yi san'ullahi, sun'ullahi ladi a tsakanin kulle shay'in. Duk wata sana'a wadda suka yi a rayuwarsu ta duniya, to ɓatacciya ce. Su kuma aka ce kuma ya amalu, ba a ce ba ya sana'una ba. To shi ne nake jin tausanmu, ‘yan uwana musulmi. Wai ku bar cewa yau ko gobe, a'a, tun daga farkon addinin musulunci ya kamata ku diba shigowar shi Najeriya da arewacin Najeriya. Ya iyayenmu suke, ba mu ƙoƙari mu taimake su ranar tashin kiyama, ba su da ilimin nan fa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a kan su yadda suka ce, ko da yake bai kamata ba mu ce hakan nan, to aya Makka ce, tauhidi ne, kana iya kai ta Madina, na tauhidi ne, Allah da manzanni. To da wa ake? Munafukai da kafirai, tunda duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Sai dai kurin mazanninsu a cikin wuta, kafuri shi ke ƙasa, munafuki shi ke ƙasa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, al'amalu fasida wal af'alul batila maqrunatun birriya, ‘yan riya ne. Kurin a zo a gani. Gaskiya ba haka rayuwar mu take ba. ‘Yan riya ne, a zo a gani, ni malami ne, ko kuma ina da shi. ‘Yan riya. An ba da labari da yawa min hadal babu. Sai ga ɗaya daga cikinsu. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na'udhu billahi min jubbil hazan. Sai suka ce, menene jubbul hazan? Sai ce, wadi fi jahannama yulqa fihi qurra'a marra'un. Masu karatu da gardamar tsiya. Masu karatu kaga kenan suwa ake? Musulmai. In suka yi mara'a fa sun zama ka, sun shiga uku. Ba a gardama, balle ma a Madina. Kana iya gardama a Makka, Ba ruwan Allah zai ƙyale ka, amma a Madina baka isa ba. Tauhidi ne shi ma ma'adumi. Sai kuma ce wa qala alayhi salatu wassalam: ashaddun nasu azaban yawmal qiyama man yara nasa anna fihi khairun wala khairun fihi. Jama'a musulmi, azaba fa ranar tashin kiyama wanda yake tana da nauyi a kansa. Kaga kenan na an haɗa ka tare da manzo da annabi. Ashaddu nasu azaban yawmal qiyama, dan ashaddu azaban nasu yawmal qiyama ar-rusul da anbiya, sannan ulama. To kaga nan in ka ɗauki na uku ne ko kuma kana can cikin na farko, duk ɗaya ne akan bauta. Manyaran nasu anna fihi khairan, wanda ya ga tsammanin cewa wancan mutumin yana akwai alheri a wurinsa. Wannan kuma ya fara tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, sai Annabi Salihu, sai annabawa da yawansu. Don saboda ba a aiko manzo sai in akwai wahala. Ba a aiko manzo sai in akwai wahala. Duk abin da ake yi an yi, an yi, an kasa samun abin da kuɓuta. To Allah sai ya kawo manzo. Shin idan aka bi wannan manzon an taɓa rashin samun kwanciyar hankali da arziki da ɗaukaka? To ku me ya same ku? Manzon Allah ya ce al'ulama warathatul anbiya, malamai magadan annabawa. To ya za a ce muna da annabawa kuma na cikin wahala? Tana yiwuwa. Sai manzon Allah ya ɗauki mutum guda ɗaya, bai ɗauki Abubakar ba, sai ce inda akwai annabi bayana shine Umar ibn Khattab. Kun san abin da Umar ibn Khattab ya yi tun daga farkon shiga shi musulunci? Ai an ce babu wani wanda ɗaukaka musulunci wanda ya fi Umar ibn Khattab. Shekara 10 ya yi. Ba wanda isa ya ce ba haka ne ba. Kuma an ce abin da ya tara na shigowa arzikin ƙasa ba taɓa samun shi ba a tarihin musulunci ko tarihin musulmai. ‘Yan uwana musulmi, me ya same ku? Wala khairun fihi. To sai muke kenan, shin wannan shekarun dubun nan da muka yi, ashe kenan ina alherin yake? Muna da shugabanni, to in ba alherin kuma gaskiya mun shiga uku. To, ba shekara 8 da ta huce ba, kafin shekara 8 ɗin fa, kafin ita kuma, kafin wannan, kafin wannan. Yanzu sai mu ce mu 'yan shekara 76. Wani alheri muka gani? Lokacin muna yara, ba shakka iyayenmu suna da abinci, amma an ba su cikin jahilci. Da saboda menene? Ba mu zaɓi mutanen alheri ba. Sai ga littafi kuma, ya sunan shi? Tarbiyatul Aulad fil Islam. Shi ma wannan littafin ina tsammanin ya kai shekara 70 da na a'a, 80, wannan nasa shi na 85 ne. Bugu na 85, shekara kenan 38 da suka wuce. To ku diba ku ga yadda ake nufi da karatu. Na gano wannan abin da nake so in gaya maku. A cikin shafi na 39 an ba mu labarin cewa wani mutum ya zo wajen Umar ibn Khattab yana neman shawara. Suka ce mawazinal sahiha li ma'rifatil ashkhas, ga yadda ake sanin mutane. Sahiha, cikakkiya, wa izharar haqa'iqur rijal, da kuma gaskiya buɗe wa da ɗaga abin da ya kamata mu sani akan ba da haƙƙin mutane.
Faƙala lahu Umar, a ta'rifu, ka san wannan mutumin? Sai ya ce, "Eh, na san shi." Ya ce, kai ba wato bakon shi ba bako ba, kai kana kusa da shi, makwabta kuke da shi, ka san shiga shi, ka san fitar shi? Sai ya ce ban sani ba. To kuma ya kun taɓa tafiya da shi wani wuri? Ka san makarimul akhlaq. Mene makarimul akhlaq? Sai ka tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna kenan, ba tauhidi ba. Ya ce ba shakka ni a kuma da makarimul akhlaq. Sai mutum ya ce ban sani ba. Sai Umar ya ce, a to shin kuma ya batun ciniki, saye da sayarwa da ba da amana? Yaya war'a nashi ba, tsoron shi ba, san shi cewa lalle imani sai ka so ma ɗan uwanka abin da ke so ma kanka. Sai ya ce a'a, bai sani ba. Sai Umar ya ce fasaha da allaka ra'aituhu qa'iman qa'idan, wato kenan kuna zuwa tare da shi sallah a cikin masallaci, yana tsaye yana zama. Yarfa'u ra'sahu taratan wa yahfazuhu ukhra. Faradda rajulu na'am. Sai ce wannan gaskiya ne, abinda muke yi kenan. Ai kullum yana zuwa sallah, alhali masallacin ma bid'a ake yi. Inda ya san addinin musulunci ba za shi ba, ba za shi ba. Duk inda ake bid'a kada ka je. Wala tarkanu ala alladhina zalamu fatamassakumun nar. Fa qala lahu Umar, izhab fa innaka la ta'rifuhu. Baka san shi ba, tafi ba ni wuri. Sai tafi wajen mutumin ya ce mashi, ka zo man da wanda ya san ka. Umar ibn Khattab bai yi khida'i ba. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa yash'urun. Bai yi khida'i ba. Wato ya fito zahiri, ba tsoro ba soyayya. Ya ce ga abin da ya kamata ka lura da shi. Walakin a rafa haƙiƙatin bi mawazinin sahihatin kashafat an halahu. Ba shakka ya fito ne ya san, wato ya kwana don saboda san gaskiya akan abin da mutumin yake ciki. Wadda ala tadinihi wa akhlaqihi. Wannan abu ya gwada kenan akan addininsa, iliminsa da kuma halayensa. Wa hadha ma'ana qawluhu alayhi salatu wa salam fi hadith alladhi rawahu Muslim an Abi Hurairah, inna Allaha la yanzuru ila surakum wa ajsadikum wa inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. To yan uwana musulmi, kamar yadda na ce, Allah da ya sauke. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Al'ana yanzu. To ga abin da ya riga ya huce, ga kuma abin da zai shigo, ga kuma abin da muka karanta mu masu karatu. Muna so ku kuma ku sani. Za ku iya gyara kanku. Abin da aka yi cikin dauɗa, ya za a yi a gyara dauɗe?
Mun zauna fa cikin kafirci da munafunci da shirki na risala. Shekara nawa kullum sai a taru a masallaci, Allah ka ba mu shugabanni waɗanda za su kawo mana abin alheri, su mana jagora akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun bi abin da Umar ibn Khattab ya ce, ya ba wannan mutumin shawara. Shi kun gani kenan masu cewa wani abu wai gaba na za ta yi kyau. To shi kenan, wallahi za ta yi kyau, ba mu san gaibu ba. Amma Abu Sufyan zai taso daga Makka, yana shugaba a Makka, ya zo Madina wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce abin da Fir'auna ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, fad'u rabbaka. Da kuma su Bani Isra'ila din, yukhruj lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qissaiha wa fima wa da su basala. Ga su abin da suke so. Komi ake nema sai an zo ga manzon ko annabi ko kuma sahabi kamar su Umar ibn Abdul Aziz da sauransu, wanda su takwas mutanen Umayyads. Sai kai ka ce wani abu, a'a, wajen fajiri za ka je ka nemi zaman lafiya da ɗaukaka da ƙaruwa da kariya, alhali ko a dafa. To kai summun bukumun ummu da fahim la yarji'u. To Allah sauwaƙe.